بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar da yadda aka sani, malamin da muke kasancewa tare da shi wanda yake mana bahasi a cikin wannan shiri shine Sheikh Muhammad Ali. Kuma yanzu haka muna tare da malam. Sai dai kafin in wa malam barka da isuwa, ina sake mujaddadan ƙara taya al'ummar musulmi ga baki ɗaya murnar wannan wata na wato watan Maulidi, watan Rabi'ul Awwal mai alfarma, watan da aka haifi fiyayyen halitta Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ali, musamman a waɗannan kwanuka waɗanda kusan suka zama kwanuka ne da ake raya maulidin na sosai da sosai daga tsakanin 12 ga wata zuwa 17 ga wata. Muna ƙara taya ɗaukacin al'ummar musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana kuma ya ba mu albarkacin mai wannan wata, wato annabin mu, annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba duka al'ummar musulmi lada ta wannan raya waɗannan ranaku da ake da kuma waɗannan darare. Aka makalla, da fatan mune muku barka da isowa kuma da fatan kun iso lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kuma zan yi amfani da wannan dama din in taya malam murnar maulidi. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana.
Alhamdulillah, alhamdulillah Malam Jamilu, Allah ta'ala shi maimaita mana.
To ilahi amin. To masha Allah, ga malam, kusan dai har yanzu muna nan akan abin da ya shafi wato sujjada. Kusan dukkan bahasosin da kuke gabatar mana, har yanzu dai bahasi bai kare ba dangane da ita sujjada da kuma inda ya dace ko kuma abin da ya dace a yi sujjada a kansa, wanda kuka yi ishara akan cewa ƙasa ce ko kuma abin da yake dangane daga ƙasa, wanda kuka kawo mana bahasosi na ruwayoyi na ɓangarorin sunna da kuma shi'a dangane da cewa lalle lalle ya tabbata a ruwaya cewa ƙasa ita ce abin da aka yarje ko kuma abin da ke ya tsiro daga ƙasa ɗin a yi sujjada a kansa. To ba tare da na tsawaita ba, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. عفوا.
Na'am, ta'ala.
A yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So da farko dai muna taya lokacin al'ummar musulmi kamar yadda kuka taya al'ummar musulmi ga baki ɗaya na faɗin duniya da wato murna da waɗannan fararen da kuma darare na wato ko in ce kwanakin darare ko kuma fararen darare ko abin da ya kama da haka.
Fararen ranaku da kuma fararen darare.
Ahsantum, game da abin da ya shafi haihuwa ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da kuma wato jikansa, tsatsansa, halifansa al-Imam Sadiq alaihi salam. A muna taya gabaki ɗaya al'ummar musulmi murna da zagayewar haihuwar shi wannan fiyayyen halitta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam wal Imam Sadiq alaihi salam.
alaihi wa
Sannan kuma muna taya bilkhusus mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da wato wannan murna da kuma manya-manyan malamanmu a maraji'una addini game da abin da ya shafi wato su waɗannan kwanaki masu tarin albarka, musamman kuma jagoranmu Said Ibrahim Yaqub al-Zakzaki hafizahullah wa ra'a. Muna tawassuli da waɗannan kwanaki masu albarka masu tarin muhimmanci da ya gaggauta fito mana da shi da iyalansa da ma sauran 'yan uwa da suke wato hannun maƙiya addinin musulunci. So ina ga bayan wannan muƙaddima ɗin, magana ka abin da ya shafi maulud, Malam Jamilu, zan dawo amma ba a yanzu ba.
Wallahi zamanto ko zuwa ƙarshen zaman mu zan ɗan ishara akan wani abu game da shi Manzo Muhammad dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amma yanzu abin da yake a gabanmu shine bahasin mu, Malam Jamilu, wanda muke magana kan abin da ya shafi wato yin sujud ko kuma sajada akan abin da ya shafi wato abin da ke ya inganta da a yi wato sujida a kansa. Malam Jamilu, afuwan, akwai wato mulahazat da malamai na wannan gidan TV suka yi, wanda kuma mulahazan su fi mahalliha ne game da abin da ya shafi wato bahasin da muke na shi abin da ya shafi wato ɗora goshi akan abin da ya shafi mai ake cewa Akan ƙasa.
akan ƙasa.
So da yake mun shiga bahasin ruwayoyi ne da kuma munakashin su ruwayoyi din da kuma faɗin cewa ga ruwayoyin yan uwan Ahlus sunna kafin mu zo namu na wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. To sun yi mana mulahazar cewa mu dinga wato kaman kusanto da faɗin fatawoyi game da abin da shafi su malamanmu akan abin da muke akai. So kaga wannan mulahaza ce fi mahalliha, saboda ko ba komai akwai waɗanda suke son su ji kawai menene hukunci na kaza. An gane ko? Shi wancan bahasin da muke tafiya muna faɗin misali ruwayoyi, mukan faɗi dalili ne amma ba mukan kawo fatawa ba ne misali.
Musamman bisa la'akari da cewa shi shiri ɗin ba ya gini ne akan kawo fatawoyin malamai ba.
Jazakumullahu khairan, ahsantum. Ba ya gini ba ne akan kawo wato fatawoyi na malamai ko da yaushe. So amma sun yi tsokaci da malaza ya kamata cewa a dinga kawo fatawoyi na su malamai ɗin, saboda su masu kallo ya zamanto musamman waɗanda suke taqlid misali da irin kamar su sai da Al-Khamenei hafizahullah, irin su al-Imam Khomeini rahimahullah, irin su misali a Sheikh Nasir Makarim Shirazi ayatullah al-Uzma. Kaga duka waɗannan misali suna buƙatar misali su ana kawo irin kamar ara ɗin su, irin su Sayyid Sistani da manyan-manyan maraji'u na addini. An gane ko? To wannan ta samu ga cewa ya kamata wa Allah ya zamanto a cikin shi wannan zama da in faɗa abin da ya kamata in faɗa akan minti 30 ɗin nan kafin in shiga cikin mawdu'u kan abin da ya shafi shi mai ake cewa mauludi din insha Allah.
Maulidi da muke ciki, wata na maulidi kenan.
Na'am, amma zan so masu kallon mai zamanto sun ba mu wato aran idanunsu da kuma kunnuwansu domin faɗin abin da ya kamata mu faɗa game da abin da ya shafi fatawa ko kuma fatoyi na su wato maraji ko kuma na malamai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam game da abin da ya shafi wato as-sujud ɗin ko kuma ita yin sujida akan abin da ya shafi ƙasa ko kuma abin da yake daga tarkacen ƙasa misali. Idan ba ku manta ba, an shayi mana tambaya akan cewa shin wai ya halatta a yi sujud ko a yi sujida ka abin da ya shafi wato tafin hannu? Ina ga an shayi mana wannan tambayoyi har kusan so biyu ko so uku ma. Wanda nake cewa a yi haƙuri, in mun zo magana kan fatuwa za mu yi magana a kai.
Haka ne.
An gane ko? To mu yi magana akan wannan. Sannan kuma mun faɗa mana waɗansu hadisan mu cewa akwai waɗansu hadisan mu a makarantar mu kenan da suka yi mana ishara kan cewa kana iya yin sujud ko sujida akan abin da ya shafi a kilago ko buzu ko kuma abin da ya shafi agalami, wanda muka ce duk ma'anansu ɗaya ne. Amma waɗannan ruwayoyi ɗin da wato muka faɗa masu kallon mu, ruwayoyi ne da suke wato an ɗauke su kan abin da ya shafi taƙiyya ne. An gane ko? An ɗauke su, an yi amfani da waɗannan ruwayoyin ne akan abin da ya shafi taƙiyya. Amma yanzu da za mu aje taƙiyya gefe, mu ce yanzu babu taƙiyya, shin ya halatta ga mutum mai sallah ya yi sujuda akan abin da ya shafi kilago ko buzu ko agalami, ko bai halatta ba a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam? Anan fatuwan zan ba da fatawa kamar yadda suka ba da fatawa, in dai babin taƙiyya ba ne ba, to bai halatta ba mutum mai sallah ya yi sujuda akan abin da ya shafi kilago ko abin da ya shafi agalami ko kuma buzu, kasantuwar duk sunansu ɗaya ne, in ba taƙiyya ba ne ba. An gane ko? Wato ruwayoyin da muka kawo mana ko muke ta magana a kansu, sun an hammala su ne, an ɗauke su ne, an yi amfani da su ne kan abin da ya shafi taƙiyya. To yanzu idan muka aje baban taƙiyya gefe muka aje, to bai halatta ba ga mai sallah ya yi sujuda akan kilago ko akan agalami ko akan buzu.
Na'am, tare da cewa na san da yawa an san ma'anar taƙiyya.
Na'am.
To amma ka san al'amari na masu kallo, ta yi wani ya ce to me ake nufi da taƙiyya, ko da cikin sakan 30 ko kuma ƙasa da haka.
La ba su insha Allah.
Kawai a ɗan yi ibara akan cewa ita tana nufin kaza.
Taƙiyya shine wato mutum misali yanzu ya samu kansa a wurin da yake fargaban kada ya zamanto a fahimci cewa misali shi yanzu ɗan shi'a ne. Idan har aka fahimci haka, wala Allah akwai waɗanda suke gaba da shi'anci, akwai wanda ma suke kafarta shi'anci, za su iya kaiwa ga rayuwansa har su hallaka shi idan har ya aikata wani aiki wanda ya saba wa su mahangansu a kai, duk da cewa shi abin ya aikata shi bisa dalili da ya dogara da shi, misali na ruwayoyi ko na Alkur'ani, amma su kasantuwar ba su iya fahimtar haka ba, ko kuma sun fahimci cewa misali dan shi'a ne, za su iya kashe shi misali. To a nan sai ya aiki irin su aikin da suke aikatawa, babu laifi.
Na'am.
Ibadan shi ta yi. Wannan shine a taƙaice muke so magana kamar da shafi taqiyya.
To alhamdulillah.
So sau kenan idan babin taqiyya ne ruwayoyin mu suke wannan, akan babin taqiyya ne ruwayoyin mu suke magana. Amma yanzu inda za mu aje taqiyyan gefe misali, to zan maimaita, zan sake kuma nanatawa: yin sujuda akan kilago ko buzu ko agalami, in dai ba min babin taqiyya ba ne ba, in haka ne kawai bisa zaɓin mutum, ba wata taqiyya ba komai, to bai halatta ya sujuda akan waɗannan abubuwa ɗin ba akai.
Na'am.
Sai in dawo kan janib abin da ya shafi hannu. Shi ma na ce dama fatawa ce a wancan zama muke da suka gabata. Kuma yanzu muƙaddima na ce muku zan faɗi duka abin da ke da alaka ne da fatawa akai.
Na'am.
Ikhtiyariyan, tun zaɓi tun farkon tashi mutum idan yana so ya yi sujida misali, in dai bisa zaɓi ne ko kuma bisa yanda aka ba da halaccin yin sujida ne akai, to bai halatta ba ga mutum ga turba ko kuma ga mafirfeci na kaba ko ga tabarmar kaba misali, an gane, ko ga turba ta al'imam Hussein, sai ya yi sujida akan hannu, ya ɗora tafin hannunsa ya yi me, ya yi sujida akai. In akwai su bai halatta ba. An gane ko? Idan mun koma fatawa na Sayyid al-Khamenei hafizahullah, yana cewa al-ahwat wujubi, wato an aka ce al-ahwat, wato nan fatawa ce bil ihtiyat. In ya ce al-ahwat wujubi ana wato yanzu yana so ce mana menene? Yana so ce mana bisa ihtiyati na wajibi. Yanzu fatawa ba da, amma fatawa da mi? Da ihtiyati. Fatawa da ihtiyati yanzu kawai aikin zaka aikata, saboda shi yanzu bai da mi, bai da dalilin da zai iya ce muku misali yanzu ga dalilin da na dogara da shi, amma rashin wannan dalilin ta sace yake cewa me, sai ba da fatawa da ihtiyati. Ita kuma fatawa da ihtiyati abin take nufi shine cewa yanzu kai mai takalidi, misali da Sayyid al-Khamenei hafizahullah, ko da misali Ayatollah al-Uzma misali Nasir Makarim Shirazi, ko kuma da Imam Khomeini misali, ko da Sayyid Sistani, Allah ta'ala ya kare mana su waɗanda suke raye, waɗanda kuma suka rage magarin gaskiya, Allah ta'ala ya wato jaddada rahama, jaddada musu rahama a kabarurrukansu.
Musu rahama. Ilahi amin.
Muka ce idan misali an ce alal ahwat wujubi, to yanzu fatawa ce ba da amma bil ihtiyat. Idan kawo fatawa ce bil ihtiyat, yanzu kaga yanzu bayan da za a shi mai taqalidi ya tsallake abin da aka ba da fatawa da shi da ihtiyati. Wato fatawa da ihtiyati shine yanzu misali mutum ne ya zo yin sujuda, sai ya ɗora goshin, sai ya rasa abin da zai sujuda a kansa.
Na'am.
Ma'ana yanzu babu turba.
Ya samu gurin da ya samu kansa a gurin da yake kawai kafet ne aka shimfiɗa.
Jazakumullahu khaira. To sai aka ce yana iya yin sujuda akan abin da ya shafi me? Akan abin da ya shafi kitan ko kuma alqutun. Qutun shine auduga ko kaɗa. Idan ya samu dama ya sujuda akai, ko kuma shi kitan ɗin lokacin shi kirtani tun farkon bahasin mu.
Haka.
In ya samu yana iya yin sujuda akai. In bai samu ba, to ya yi sujida akan tufafin da yake an sana'anta shi da shi alqutun ɗin ko kuma da shi kirtani ɗin. An gane abu na biyu kenan. Mustawa na farko, mai sujida idan ya zo bai samu turba ba, muƙaddara yanzu yana tufafi. Idan wannan tufafin nasa ko wannan abayan tasa ko wannan rigan tasa an sana'anta ne da an sana'anta da auduga da kaɗa, an gane ko?
Daga auduga.
To yanzu kasantoro bai da abin da zai sujida akan shi, to shari'a ta bashi, ko kuma malamai masu ba da fatawa, maraji'u kenan na addini, Allah ta'ala ya wato kare mana su, sun ba da fatawa da cewa zai iya yiwuwa ya yi sujida akan wannan tufafin nasa wanda aka sana'anta
Da auduga ko da kaɗa kamar da kuka faɗa.
Da auduga. Ahsantum. Wannan mustawa na farko kenan. Mustawa na biyu, idan har bai samu wannan ɗin ba, wato shi wannan tufafin nasa ba daga auduga aka sana'anta shi ba, wala da roba ne. An gane ko? Ba da auduga aka sana'anta shi ba, kuma da kaɗa ba, ba kuma da ƙirtani ba. An gane ko? To yanzu me ya kamata yi? Yanzu bisa babin lalura zai iya yin sujida akan tufafinsa wanda ma yake an sana'anta shi ba daga audugan ba.
Na'am.
Wannan mustawa na biyu kenan.
Haka ne.
Mustawa na uku, idan har wannan ya ga cewa ba zai iya yi ba, to a nan yana iya yin sujida akan ɗora hannunsa, akan zahirin hannunsa.
Hannu.
An gane ko? Bari in sake dawowa kuma ƙara komawa baya. Idan mutum yana so ya ɗora goshin shi misali akan turba, muƙaddara yanzu yana turba ɗin.
Na'am.
Amma sai zamanto goshin da yake ɗora turba ɗin akwai kamar misali maruru ya hana shi ya yi sujida akan turba. Akwai abin yin sujida ɗin akai. Amma maruru ɗin ko ƙurji ya hana shi ya yi sujida akan wannan, a kaifa aqul, turba ɗin.
Wato kan turba.
Ko kuma abin da yake kama da ya fito da ƙasa akai. To yanzu me ya kamata ya yi akai a matsayin na wanda yake so ya sujida akai? Abin da ya kamace shine in har bai iya yiwuwa ɗin, maruru na mishi ciwo, to sai ya nemi ina ne baya mai ciwo, kuma misali kamar nan gefe, sai ya sujida akai. Idan ma bai samu wani waje ba, to sai ya gabatar da abin da ya shafi misali janibin dama akan janibin hagun.
Hagu.
Misali idan nan lafiyayye ne, yana iya sujida akan nan. Idan nan ba lafiyayye ba ne, yana iya sujida akan nan.
Ɓangaren hagu.
Idan ba nan ba zai iya ba, kai yana iya yi ma har akan gira, yana iya sujida akan giransa. Idan ma nan bai iyawa, yana iya yi akan hanci. Idan nan ba dama, yana iya yi akan haɓansa.
Na'am.
An gane ko?
Wato sallar dai ba za a yafe ta ba.
Jazakumullah khairan. Wannan ina kawo muku zancen fatawa ne. Me yasa nake faɗin waɗannan abun abin babin fatawa ne? Saboda su wato malamai na wannan tasha ɗin sun yi wannan mulahaza ɗin akai.
Eh, lalle kuma al'umma za su amfana sosan gaske, ko da ma ba a wata dama kun yi isharar cewa lalle za a kawo ga wannan marhala ɗin.
Ahsantum. Ahsantum. Me yasa muka faɗi wannan? Saboda wato mutum ya san masu mana tambayoyi, misali yanzu wala zama to wannan ɗin ya rage mana su tambayoyi ɗin da muke ake mana akai.
Haka ne.
Ta wannan kenan. Sau kenan mustawa na zuwan hannu, yaushe ne ake yin sujida akan hannu ko akan tafin hannu, a zahirin tafin hannu?
Sai an rasa.
Idan sai an rasa waɗannan marhala muka faɗa. Ma'ana yanzu kawai me, kamar muka ce a yi sujida akan tufafin da yake an sana'anta shi daga Auduga ko kuma kirtasi misali.
auduga.
Idan kuma ya zamanto babu, ana iya yin sujida akan mi? Akan shi tufafin da ma an sana'anta shi din ba daga audugan ba.
Amma shi tufafin sai ya zama yana jikin mutum kenan, kamar yadda ka ce.
Yana jikin mutum, al-muttasil bi madha? Bil musalli.
Na'am.
Wanda yake sada da shi mutumin. An gane ko?
Haka.
Akwai wani abin da nake so shi an faɗa a kai na wurin shine, misali yanzu na yi sujida ko mai sallah ya yi sujida, wani lokaci kan tarra wato sujida ta kan liƙe, kaifa aqul, turba tana liƙe mutum a goshinsa.
Haka ne.
Ko in yi sujidan farko da ya ɗago wurin ya tafi ta biyu, sai mi? Sai turban ta biyo sa, sai ta liƙe masa a goshi. Da turban ta biyo ta liƙe masa a goshi, kaga yanzu sai mi? Sai ya tafi wurin yin sujida ko?
Eh.
To wurin yin sujidan da ya tafi ta biyu, in har bai cire turban ba ya aje, to wannan fasalan tashi ɓatacciya ce. Wannan matsalan tana da muhimmanci saboda yana faruwa da al'umma. Zan maimaita.
To wani lokaci za ka ga cewa ba wai ainihin turba bace ba take liƙewa.
Na'am.
Ƙasa ce sosai, ko da ke turba wanda ka an faɗa wanda za ta taho tare da, amma wannan ƙasa ce sosai shimfiɗaɗɗiyar ƙasa, ko a ce turɓaya, sai ta manne sosai ta liƙe wa mutum.
Wannan jazakumullah khairan. Ita wannan ƙasa ai turɓaya wannan ba laifi saboda mai saboda akwai ta ai. Akwai ta a nan, akwai ta a can.
Ta rufe fatar goshin gaba ɗaya, ta zama ta manne.
Eh, amma ai juz'in waccan ce. Ita kuma wannan turba ai kaga ita ɗaya ce take.
Ita kaɗai ce ta manne.
Ahsantum, ta manne. To idan mutum ya tafi sujida ta biyu, in har bai cire turban ba ya mayar da ita a wurin sujidanta, to sai ya tafi da ita kuma ya sujida akai, to sallan shi ɓatacciya ce. A kiyaye da wannan hukunci din. Bari mu dawo kuma abu na gaba. Katako ya halatta a yi sujida a kansa. An gane? Bayan mun faɗa. Akwai abin da na faɗa a wancan zaman aka yi mana tambaya akai, tile, wanda na yi magana nake cewa tile ɗin da ni na sani. Wanda wannan ma'anan da na ce tile ɗin da ni na sani, kaga wannan ba mafita ba ce ba ga su al'umma In ba su misali ko in musu bayani cewa tile ɗin da na sani.
Tunda ba su san wanne ne wanda ka sanin ba.
Kowa ma zai iya cewa shi ma tile ɗin da ya sani, wala Allah shi tile ɗin da wani ya sani ya fi nawa, kuma wala Allah ya zama ma kwata-kwata ba a sujida a kansa. To amma idan na ce tile ɗin da na sani, kamar na leƙa zukatan mutane ne, na gano cewa duk waɗanda na sani irin sani suka sani, wanda kuma wannan hakan me ake cewa akwai tawaya wajen ba da amsa akai.
Haka yake.
So abin da za mu iya faɗa a nan wurin shine tile wanda muka ce ya halatta a yi sujida a kansa, tile ɗin da aka sana'anta shi da karikitai na ƙasa da abubuwan da suke ya halatta a yi sujida a kansu. Wannan tile ɗin muke magana a kai. Ko kuma tile ɗin da yake an ɗauki waɗansu abubuwa an haɗa tarkace na ƙasa an sana'anta shi, sai zamanto waɗancan abubuwan waɗanda aka haɗa da ƙasa da na ƙasa da tarkacen ƙasa ɗin sun yi istihlaki, wato sun shige cikin tarkacen, sun nutse cikin tarkacen ƙasa.
Sun nutse cikin wannan.
To shi ma wannan ya halatta a yi sujida a kansa.
Na'am.
Wannan tile ɗin. Amma inda mun koma babin taƙiyya ne kuma, to sawa'un wannan tile ɗin ko da an sana'anta shi ne da tarkace na ƙasa ko ba a sana'anta shi da tarkace na ƙasa ba, tun da yanzu a babin taƙiyya muke, misali ne nake yi. To wannan kowane irin tile ɗin ne ya halatta ga shi musalli ya yi mi?
Sallah.
Ya yi sujida a kansa, tun da yanzu mun babin taƙiyya ne ke magana a kai.
Haka ne.
Amma in muka aje taƙiyya gefe, tayil ɗin da yake ya halatta a yi sujida akan shi, ukarrir, zan maimaita, tayil ɗin da aka sana'anta shi da karikitai ko kuma tarkace na ƙasa.
Sai dai tare da hakan shi ma yana da wahalar fahimta, saboda ga wanda yake a kusan mai zan ce wanda yake shi ba ɓangaren sa ba ne, bai da ƙwarewa akan wannan, shi ba ɓangaren shi ba, sana'a shi bace ba, kawai dai ya ga tiles ba zai iya tantancewa ba.
Na'am. Na'am. Jayyid. Jayyid jiddan. Misali yanzu kamar mu ce mi tayil ɗin da aka yi da, misali zan kawowa, tayil ɗin da aka yi da turɓuwa ko da duwatsu ko da ƙanƙaru ko da wato siminti an haɗa shi, kaga waɗannan duk wasu abubuwa ne, ko da aljos farar ƙasa.
Na'am.
An gane ko da laka. To kaga duk wannan ai tarkace na ƙasa. To tayil ɗin da aka yi su da wannan abubuwan da muka zana, wannan tayil ɗin shi muke magana akan cewa ya halatta a yi sujida a kansa babu laifi. Wannan janibi na farko kenan. Janibi na biyu, muƙaddara abubuwan da na zana yanzu rabin su ne aka ɗauka sai aka haɗa da waɗansu abubuwan da su waɗannan abubuwan wasu sinadarai daban waɗanda suke su ba su halitta ba da a yi sujida a kansu.
Wasu sinadaran daban.
Amma sanda aka ɗauko su aka saka su a cikin tayil ɗin misali, aka haɗa su da na ƙasa misali, sai zama to sun nutse sun ɓace, na ƙasan ya fi rinjaye. To shi ma a wannan mustawa ɗin ko a wannan marhala ɗin ko wannan mataki ɗin ya halatta a yi sujida a kansa.
Na'am.
Amma tayil ɗin da muke magana cewa misali, me nake ta faɗin tayil turanci ne ko?
To ai ban san sunan shi da Hausa ba.
Ni ma da Hausa ban sani ba, da Larabci Da Larabci akan ce mishi albilato.
Kusan hakan ake kira dai.
Albilato. Ban san me zan ce mishi da Hausa.
Idan aka ce tile ɗin shikenan.
To alhamdulillah.
Kowa ya sani saboda bai da wani suna ya su fahimta.
To alhamdulillah. Saboda kenan in har shi ɗin ne aka sana'anta da karikita na ƙasa, to yanzu me ake cewa ya halatta a yi sujada a kansa. Ba tile ɗin da ba ni na faɗa cewa misali wanda na sani. Wanda na sani shine ne zai tafsiri, amma da ka'ida kulliyan da za a iya fahimtar wane tile muke magana akai.
Takan iya kaiwa wani lokaci ta yiwu mutum sai ya kai ga ya tambaya a inda ya samu kansa kenan.
Ahsantum, ahsantum. Haka dai ne Malam Jamilu. To wannan a ta wannan janibi kenan. Na ce kaman katako ya halatta ana iya yin sujada a kansa.
Eh, an ambaci katako, haka ne.
Ganye mun faɗa a zamammakin mu, ganyen da yake ba a cinsa ya halatta a yi sujada a kansa.
Haka yake.
Tissue. Tissue da English kenan akan ce mishi tissue. Da French akan ce mishi TC.
Na'am.
Duk ɗaya ne a rubutun, kawai lafazin ne bambanta. Shi ma ya halatta a yi sujada a kansa.
Shi ma ba dole wato ba sai ya zama an rasa waɗancan ba kenan koko?
A'a, shi yanzu li awwal marra tun tashin farko ma in kana so ka yi sallah misali kana iya ɗaukar tushi idan ka rasa mai turba. Idan ka rasa turbuwa ko ka rasa turba ko ka rasa ƙasa.
Ma'ana sai ka rasa waɗancan kenan.
In ka rasa su kana da ikhtiyari, amma ai wancan afdaliya ne aka kawo.
Aha.
In akwai ƙasa ba a fifita wani abu akan ƙasa.
Haka yake.
In akwai kamar misali yanzu turba ba a fifita akan wani abu akan turba.
Sai a ɗauki turba ɗin ko kuma ita ƙasa ɗin. In an rasa su ne, to babu laifi kana ya ɗauko mi tishu ka yi, sawa'un shi tishu ba sai min babin taƙiyya ba, ya halatta mutlaqan.
Na'am.
Ka ɗauko tishu, abin da suke shi maharam bil arabiyya, tishu ko kuma tisi, ko kuma misali yanzu in nace hankici zai koma akan na tsumma kenan ko na ragga. To ba na tsummoki nake nufin ba, irin wannan dai tishu na takarda na auduga.
A wannan dai wanda ake na takarda.
An gane ko? Shi ana iya yin sujida a kansa. Gawayi ana iya yin sujida a kansa.
Har da gawayi.
Har da gawayi ana iya yin sujida a kansa. Na faɗi ganye.
An faɗi ganye haka.
Ahsantum. Na faɗi kasko a wani zama da na yi. Nake cewa ana yin sujida akan kasko. An gane ko?
Haka ne.
To waɗannan abubuwan duk ya halatta. Amma misali yanzu kamar tufafi, misali wannan tufafi na ne ko kuma hannu, me in na rasa yadda zan iya sujida akai, ma'ana babu abin da zan iya sujida akai, ina iya yin sujida akan hannu, ba sai bin babin taƙiyya ba kuma a nan. An gano wanda ke magana?
Eh, ma'ana an rasa.
An rasa abin da ya kamata a yi sujida.
Ta yi mutum rigar da yake sanye da ita ba ta da tsayin da zai iya jawo ta ta zo goshi.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Tana iya yiwuwa haka ne, bai da wannan isasshen ya ja kayansa ya sujida akai. An gane ko? Yanzu ya rasa duk abin da ya kamata ya ja gefe sujida akai. To idan kamar yadda fatawan take faɗa, ko fatawan irin misali kamar su al-Imam Khomeini, fatawan misali sai da Al-Khamenei, fatawan misali sai da Sistani, fatawan misali a Sheikh Ayatollah Al-Uzma wato Nasir Makarim Shirazi da sauran maraji'u, zai iya yiwuwa idan mutum ya fara sallah in har akwai tsawon lokaci, ma'ana kafin lokacin sallan ya fita akwai lokaci mai tsawo, amma sai ya fara sallah a inda yake babu abin da ya kamata ya sujada a kansa. To a nan kasancewa idan mutum ya fara sallah, idan har ya yanke sallar shi ba tare da wani dalili ba, ya yi sabo ne akai. Ya asim da ahsantum, ya asim dalika.
Haka ne.
To amma a nan masu ba da fatawa ɗin su malaman kenan, ko in ce maraji'u, sun ba da fatawan cewa kana iya yanke sallan ka dan ka je ka nemo abin da ya kamata ka yi sujida a kansa, matukan lokacin sallah yana da mi tsayi.
A kansa.
Amma idan lokacin sallah ɗin Na'am.
To kaga irin wannan kenan zai irin wannan kenan za a iya shigar da, kamar za ka ga wani lokaci in akwai yaro, musamman in mutum a gida yake sallah, har ma a masallacin tana iya ɗorowa haka.
Na'am. Na'am.
Cewa yaro, mutum ya kabbara sallah sai yaro ya zo ya ɗauke turba ɗin, kuma ya zama babu wani abu wanda zai amfani da shi.
Ahsantum. Ahsantum Malam Jamil, iltifati ne mai kyau. Iltifati ne mai kyau. To a nan idan akwai tsawon mi, idan akwai tsawon, ma'ana lokaci na da yalwa sosai, yana da tsayi, kafin ita wannan sallah ɗin lokacin ta ya fita, za a ɗauki lokaci sosai mai yawa. To kana iya yanke sallah ka ɗauko abin da yake ya halatta, ya inganta ka yi sujida a kansa, sai ka yi mi, sai ka yi sujida a kai.
Ya halatta a yi sujjada a kansa.
Amma muƙaddara cewa babu lokaci, lokacin ya ƙure shi mai sallah ɗin. To ahsantum.
Ƙila bai fi saura minti 1 ko 2 lokacin sallar ya fita gaba ɗaya ba.
To ban sani ba, ana yin an ahsantum, to ahsantum, ahsantum, kamar irin wannan lokacin misali. To kana iya mi, kana iya ɗauko mai, kana iya sujida akan abin da ya shafi zahirin hannunka. Wato zahirin hannun mutum yana iya ɗora shi ya yi mi, ya sujida akai.
Haka yake.
Saboda masu tambaya da suka sha tambaya, mun ce su yi haƙuri har mu zo a lokacin da ya shafi wato ba da fatoyi akai. Kasantuwar fatoyin yana da alaƙa da hadisan da muke so mu kawo ne na makarantu na Ahlul Bait alaihi salam, sai mu rakuɓa su da fatoyin. To amma kasantuwar kuma tambayoyin sun yi dai da mulahazan Na'am, to sai muga cewa ya kamata ya zama to wannan minti 30 da wala ya zama to mu magana kan irin waɗannan abubuwa din.
Suna ta tambayoyin suna ta yawa kuma. Haka ne, kuma gashi malam kun cinye wannan minti 30 ɗin a daidai nan.
To kuma akwai sauran bayanai, to insha Allah in mun dawo za mu dan kare wani abu, sai ya zama to mun shiga bayani kamar da ya shafi shi mauludi insha Allah azim.
To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, za mu ɗan dakata kasantuwar za mu je hutu na takaitaccen lokaci, sai ku ɗan jira mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma yanzu za mu koma ga malam a ƙarƙashin wannan maudu'i na sujjada da yake mana bahasi a kai. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Akramakallah, mun dawo daga wannan hutu, bismillah.
To Malam Jamilu, muna magana ne kan abin da ya shafi wato fatawa na al'ulama'u waɗanda suke a su ahalin wato a koma masu ne kan abin da ya shafi irin waɗannan ƙadaya ɗin na abin da ya shafi hukunce-hukunce na musulunci.
Na'am.
Mu wazifar mu kawai mu zo mu faɗa wa masu kallon mu cewa ga abin da suka faɗa.
Ga abin da malamai suka ce.
Ahsantum.
Na'am.
Kafin mu tafi hutu ina cewa bari in faɗi khulasa, kasantuwar ina so in magana kan abin da ya shafi maulud. A takaitaccen bayani, A makaranta ko a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, yana da kyau masu kallon mu su yi tarkizi akan wannan abin da zan faɗa, cewa wato abin da yake ya inganta kawai a yi sujida a kansa shine ita ce ƙasa, ko kuma abin da ya fito daga ƙasa. Na'am, waɗansu abubuwan da muka faɗa a kai, misali yanzu kamar hannu da muka ce zai iya yiwuwa ga mai sallah ya yi sujida akan hannu, mun faɗa ne muka ce sai in an rasa abubuwan da ya kamata a yi sujida a kansu, sannan ne ko a wannan lokacin ne zai iya sujida akan zahirin hannunsa.
Hannu.
Amma in har akwai abin da za a yi sujida a kai, to ba buƙatar mutum ya yi sujida akan hannu. Shi yasa a wancan zaman muke muka yi ta ƙoƙarin ganin cewa ba mu ce ba eh ya halatta. An gane ko? Yaushe ya halatta? Da wannan sharuɗan. In har an nemi abin da yake ya kamata a yi sujida a kansa an rasa, an bi duk abubuwan da ya kamata a bi an rasa, to bisa ihtiyat na wajibi ko al'ahwat wujuba ana iya mai sujida akan da shafi zahirin tafin hannu. Wannan kenan. Wannan bai da alaka da taqiyya, bai da alaka da taqiyya. An gane ko?
Sai dai ma watakila idan taƙiyar ta kama a yi ta, kada a ma sa hannun.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum malam.
Sai dai a ɗora goshi a nan kan abin da aka iske na darduma ce ko kafet ko abin da ya kama da wannan.
Jazakumullahu khaira. Sauki wannan ita ce ƙa'ida ta me? Ƙa'ida ta mahanga ta makaranta Ahlul Bait alaihi salam. Sujida akan ƙasa ko abin da ya tsiro daga ƙasa. Amma sauran makarantu na yawan Ahlus sunna duk ya halatta kai sujida akan irin waɗannan abubuwan. Misali kamar su kilago, su agalami, buzu, an gane ko, tabarman kaba, sajjada. Mu ma in amin babin taƙiyya, nakan yawan faɗin taƙiyya ne saboda me? Saboda ya kama tilas ne da yan faɗa. Zai iya yiwa ka yi sujuda akan me? Akan sajjada, akan carpet, akan moket min babin taqiyya. Wannan zai iya yiwuwa. Shi ma kaga dai duk abin da muka ce bai halatta ba ne, amma min babin taqiyya zai iya yiwuwa.
Haka ne.
An gane dokan ko? Wannan shine abin da su malamai suka faɗa akai, suka ba da fatawa akai. Na'am, tana iya wani ce to ai kenan kuna taqiya, sai ce taqiya wani bahasi ne mai zaman kansa wanda ba mu ba kawai muke, annabawa ma sun yi. Akwai dalilai, yanzu ba ina bahasin taqiya ba ne ba akai. Sannan malaman kuma sun yi. Daga cikin wanda suka yi taqiya har akwai Ibn al-Jawzi, har akwai Ibn Taymiyyah ya taqiya a cikin littattafai, amma yanzu ba wannan bahasin ba ne nake akai. Ina da littattafan nasu wanda suka yi taqiyyan akai. In har abin da suke nufi taqiyya, wato misali ka bayyana abin da yake su abin da mutane suka taba akai ka ɓoye naka misali, in har haka suke nufi, to hatta irin su Ibn Taymiyyah, su Ibn al-Jawzi sun yi taqiyya a cikin littattafan su.
Tabbas haka ne.
Ba na son shiga wannan fage din ne akai. Mu dawo akan dai sujud akai. Na yi faɗa wata magana akan cewa misali kan abin da ya shafi gawayi, ganye misali wanda ba a ci, tabarman kaba, duk ya halatta a yi sujida a kansu. Tishu ya halatta. Riganka idan ka rasa abin da ya kamata kai sujida akan shi, kana iya yiwa maka yi kai sujida akan rigar.
In ka rasa waɗannan da ka bayyana kenan.
Eh, sannan kuma a yaushe in har ma baka da lokacin da za ka iya yanke sallan ka je ka nemo abin da ya kamata ka yi mi kai sujida akan shi. Amma akwai lokaci kana iya zuwa ka yi mi, kana iya yanke sallan ka ɗauko abin da yake ya halatta ka yi mi kai sujida akan sa.
Amma za a faro sallah daga farko.
A za a faro sallan daga farko, Malam Jamil, ahsantum kasiran.
Na'am.
Za a faro sallan daga farko. Sau kenan yanzu kula me ake cewa takaitaccen bayani shine abin da muka faɗa a waɗancan zamammaki, misali na cewa muna karanta muku ruwayoyin uwan mu Ahlus sunna ne. Sannan farkon zama na karanta muku zuwa zama na biyu, ina ga da farko da na biyu na fara karanta mana ruwayoyin mu.
Kusan kafin ruwaya ma an fara da nassi na ko kuma a ce aya daga Alkur'ani mai girma.
Ahsantum, mun fara da ruwayoyinmu waɗanda suke magana cewa kawai ana sujida ne kan ƙasa ko kuma abin da tsiro da ƙasa. An gane ko? Wanda ya fito da ƙasa. Saboda kenan sake lago da na faɗa, su agalami, su buzu, wannan duk babin taƙiyya ne. Amma in babu taƙiyya to ana buƙata a ɗora mi? A ɗora turba a kai ko kuma a yi sujida akan ƙasa ɗin a kai. Wannan shine khulasan zance da nake so in yi da kuma su mulahazan da malaman da suke wannan gidan TV ɗin suka yi akai, wanda kuma sun fuskanci al'umma suna da buƙata ko kuma sun karkata kan abin da ya shafi wato fatawa ne.
Shi sa muka ce mulahazan su fi mahalliha ne.
Na'am.
Wato faɗuwa ce ta daidai da zama, saboda mulahazan ba ta saba ma hankali ba, ba kuma ta saba ma shari'a ba akai. Shi yasa ma muka girmama shi wannan mulahazan kuma ga cewa ya kamata mu yi mu aiwatar, saboda shine hadafin ita wannan a TV din, ko kuma mai abin da shafi shi wannan gidan TV din akai. So ta wannan ɓangare kenan. Sau kenan wala Allah ya zama na dakata a nan, wala Allah ya shiga cikin dan abin da ke so in tsokaci akai dangane da abin da shafi shi maulud na Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Kasantuwar yanzu muna daren 17 din ne a lissafin misali da muke akai. So magana kan Muhammadu Rasulullah, na farko za mu iya cewa Malam Jamilu, yana da kyau ga kowane musulmi da ya raka'a biyu kawai. Wannan raka'a biyu din na nuna godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa aka same ka ko aka same ni ko kuma ko aka samar da ku a cikin 'yan al'umma na Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Saboda me? Saboda annabawa suna tamanni, annabawa suna ta ƙoƙarin su ga cewa sun so ma a ce sun samu kansu daga cikin 'yan al'umma na Manzo Muhammad dan Abdullah.
Wato suna burin su kasance cikin ba wai su zama kasantuwarsu annabawa ba, a'a, su kasance cikin mabiyansa.
Suna buri su kasance a cikin Ahsantum, kasantuwarsu annabawa, kasantuwarsu anbiya, an gane ko, ma'asumun. Amma su yanzu suna ta cewa ina ma dai a ce su ɗin ba wai annaba ba ne, a su wato daga cikin 'yan al'ummar da shi Manzo Muhammad dan Abdullah ne.
Waɗanda suka yi imani da shi ne.
So kun ga wannan ba ƙaramin gatanci ba ne ba.
Kaga wannan sani ne ya kawo wannan magana ɗin.
Sani ne, sani ne.
Sun san wane ne shi manzon Allah, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi.
Sun san waye shi, sun san wane ne shi. Kawai su samu kansu daga cikin cewa su 'yan al'ummar manzan Allah ne suka imani da Manzo Muhammad Abdullah.
Waɗanda suka yi imani.
An gane ko? To su wannan ya ishe su abin alfahari.
To ai ga aya ma da take magana kuntum khaira ummatin.
Wannan fiyayya halitta kenan. Wato duk sauran halittu da suka wuce, to al'umman tasa ta fi sauran halittu. Me yasa ta fi sauran halittu? Saboda Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sarkin
Kamar yadda zai zama shine mafifici ko wanda yake da fifiko akan annabawa, haka al'ummar su take da fifiko akan waɗanda suka gabace su.
ahsantum, ahsantum, ahsantum Malam Jamilu, ahsantum.
Saboda darajar sa da kuma matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Saboda darajansa, ɗaukakansa, an gane ku. Shi bango ne abin jinginar kowa, wato katanga ce wacce kowa zai je da sana ya dogara. A cikin makadamar da karanta muna cewa me? Wa malazil khaifina. Na iya tunawa?
Ƙwarai kuwa.
Wa malazil khaifina maza, yaushe muke cewa? A yaushe? Yau maza, yawmal faza'il akbar.
A yawmul mahshar.
An gane ko? Ahsantum. Wannan in mun faɗi a cikin almahshar kenan. Amma in mukan ce shafi'u maza, shafi'ul muznibina yawmal faza'il akbar wa malazil khaifina fil mahshar.
Eh.
Wannan a cikin mukaddimin da muke karantawa.
Haka yake.
Shafi'ul muznibin, mai ceton masu laifi. An gane ko? Masu laifi.
Na'am.
Shafi'ul muznibina a yaushe? Yawmal faza'il akbar, ranan da wato babban firgici zai auku ga ita wannan al'umma din.
Ya Allah.
Yawma shino faza'il akbar, babban firgici ran tashi alkiyama. To shine wannan zai zama to to shine shafi almuznibin, shafi'ul muznibin.
Ana cikin wannan tsanani ɗin.
Daga nan sai zama to mi malaz wa malaz al khaifina fil mahshar, wato makomar masu jin tsoro a ranar za ta taro kowa da kowa. Yawma tubla sara'ir, ranar tonan asiri.
Ranar tashin ƙiyama. Asirai. Tunda ma wuce asiri guda ɗaya ya zama asirrai.
Ahsantum, mubalaga ce wannan. Eh, ranar tonan asiri, mubalaga, wato asirin kowanne ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun al'umma.
Duk wani abu da aka ɓoye ranar nan za a tona shi.
To shi a wannan ranan ce duk wanda yake neman tozali to yana neman wa Muhammadu Rasulullah ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
An gane ko? Wannan shine Muhammadu Rasulullah. Sannan idan muka dawo ɓangaren misali, mu koma cikin suratul Najm, muga irin wani yabo da Allah ta'ala ya masa na musamman. Gashi nan yabo ma'ana da sauran waɗansu surori misali irin su wa innaka la'ala khuluqin azim.
Khuluqin azim.
An tsarkake ɗabi'ansa gaba da baya.
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ɗabi'u kyawawa, to in an ce kamala, to manzo Allah ne. To shi yake da wannan dukkan ɗabi'u ɗin, manyan-manyan ɗabi'u na abin a zo a gani, ba wanda ya kai shi. To wannan Manzo Muhammad Abdullah ɗin ne. An gane ko? Me yake cewa cikin suratul Najm? Me yake cewa? Ma zagal basaru wa ma shinu taga.
Basaru wa ma taga.
Duk abin da idan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gani gaskiya ne. Wato an tsarkake ganinsa, ba zai ganin ƙarya ba. Duk abin da ya gani daidai ne. An gane ko? Bayan nan aka zo akan wahayi, wa ma yantiq anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Idan mun tsaya cikin kanta wannan sura din, za mu ga cewa me? Za mu ga cewa wato sura ce take mana bayani.
Ai kaga tun farkon suran ma.
Jazakumullahu khairan. Ma dalla sahibukum wa ma ghawa. Wannan duk tsarkakewa menene? Tsarkakewan Manzo Muhammad dan Abdullah. Wato ana tsarkake shi ne cewa shi wato jikinsa, tunaninsa, ina nufin hankalinsa, harshensa, ɗabi'unsa duk tsarkakakku ne. Da kowane janibi an tsarkake shi. Wannan shine Muhammad Rasulullah. Ta yaya za ka ce wannan mutumin shaidan yana haɗuwa da shi?
Wal iyaz billah.
Ta ina, ta wani ɓangare, ta wani janibi? Ta yaya ba za ka kira shi ma'asum ba tun nan da aka haife sa? Ta yaya zai kuskuren saƙo? Ta yaya misali firgici ko sihiri zai kama shi? Ta ina? Har ya zo ya dinga tambayan su Ummul Mu'minin, wato Khadija, cewa yana karkarwa, wanda ke da wannan ayoyin aka zagaye shi, jikinsa tsarkakakke, tunaninsa tsaftatacce, yawunsa mai ƙanshi, abin da yake muku furuci a kai na risalansa menene? Abu ne wanda yake babu ha'inci. Wa ma arsalnaka illa rahmatan madha lil alamin.
Lil alamin.
Wannan arsalnaka din saboda dan sako ne amintacce wanda baya da me gishu, bai da wato abin da ake ce mishi kifa aqul, me zan ce mi gishu?
Wato almundana ko magudi.
Bai da magudi, ba magudi, ba Almundahana a wajen isar da saƙon, ya zo isar da saƙon. Wannan shine Muhammad Rasulullah, shine wanda Allah ta'ala ya yi mishi me? Ya sharhanta masa ƙirji. Duk abin da yake so an mashi sharhi a kai ba tare da ba tare da yayi mi ba, ya roƙa ba.
Alam nashrah laka sadrak.
Amma su Annabi Musa me ya ce? Rabbi shrah li sadri. Addu'a ce ke kuma talab.
Wa yassir li amri.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Uqdatan.
Rabbi shrah li sadri, ka sharhanta mana kirjina, wa yassir li amri.
Wato shi wannan yana roƙo ne.
Wannan roƙo ne yake yi.
Shi kuma wannan ana sanar da shi ne alam nashrah.
Jazakumullahu khaira, jazakumullah. Shi wancan ahsantum, alam nashrah laka sadrak, ba tare da ya tambaya ba, ba tambaya ya bi shi, automatically aka bashi.
Ana ma tambaye shi ba mi ma hakan ba.
Wannan shine Muhammadu Rasulullah, shine Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi. Wato yana wato mu al'ummar musulmi, mu kanmu muna da buƙatar mu ƙara sanin wane ne annabinmu.
Jazakumullahu khaira.
Kamar mun jahilci annabinmu.
Jazakumullahu khaira, malami. Me yasa? Saboda yanzu hatta ko kira cikin Alkur'ani za ga cewa annabawa kiransu ake da sunanakin su. Amma shi fa ya ayyuhan nabi, ayyuhan nabi, alif wal lam, ya ayyuhan nabi sananne ne kuma litta'azim ne, girmamawa. Amma sauran annabawa sai an faɗi ne. Ya Ibrahima qad saddaqta ru'ya masalan.
Ya Nuhu.
Ya Nuh innahu laysa madha min ahlik.
Min ahlik.
Ya Yahya khudh alkitab madha biquwa masalan.
Bi quwwa.
Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas bishinu bil haqq. Amma da aka zo wajen annabi sai ce me? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik.
Na'am.
Ka gane me? Shi sai aka bashi wato wani keɓanta wacce take ba irin ta annabawa din ba akai.
Kuma ko san da ma ayat ta zo za ta ambaci sunan nasa sai da aka gwama shi da risala.
Ahsantum, ahsantum.
Muhammadun Rasulullah.
Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. So wannan Muhammadu Rasulullah shi zaka cewa yanzu misali shaidan yana mishi wasa a wajen wahayi, Wannan Muhammad Rasulullah shi zaka ce misali akwai wani misali halifa daga cikin halifofi nasa ko sahabi da cikin sahabbansa da shi shaidan baya haɗuwa da shi, amma yana haɗuwa da Manzo Muhammad dan Abdullah.
Wal iyazu billah.
A wannan manzan ne zaka ce misali yana tsere da matarsa da ta yi da ta yi jiki ta yi taiɓa, sai ya zamanto me ake cewa?
Alhalin babban ungo babban Da ya tsere mata.
Da amma tana bata ahsantum.
Da ta tsere masa a farko lokacin ba ta da ƙiba, da ta yi ƙiba kuma sai ya zama shine ya tsere mata, kuma a gaban jama'a.
Duk cikin wannan Wannan annabin ne?
Kuma an san cewa limamin unguwa ba zai yi wannan ba, ba ma a tafi ga limamin juma'a ba.
La haula wala quwwata illa
Mutum wanda ma ko ba ma abocin, ba zan ce ba ma abocin addini ba, malamin addini ba a unguwa wanda yake muhtaram ba zai yi haka, wal iyazu billah. Wato
Wannan annabin ne zaka cewa ya auri misali sai da Aisha tana shekara 9?
Wato waɗansu lokutan ne abubuwan da ke faruwa ruwayoyi ne suke zuwa duk suka sai zama an jahilci ƙur'anin ko kuma an juya masa baya.
Shi yasa jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira.
Ga ƙur'anin abin da yake faɗa, wa innaka la'ala, bayan ta'akidi kan ta'akidi.
Khuluqin azim. Ahsantum.
Sannan kuma da aka ambaci khuluq din kuma aka ce azim.
Sai dai kawai la'ala khuluqin azim.
To amma a lokaci guda sai kuma ta ruwaya sai ta zo sai a kau da kai akan waɗannan ayoyin masu kima.
So wannan manzo din ne za ku cewa misali yanzu kamar wane ne, kamar wancan ne, ko kuma wahayi sihiri na kama shi, ko kuma shaidan yana mishi tasiri, ko kuma yana mantuwa. Wannan Muhammadu Rasulullah din ne?
Ana aiko masa da wasu ayoyi, shaɗan yana ba shi ayoyi, yana laƙanta mai aya kuma ya karanta wa al'umma.
Shaidan yana bashi ayoyi. Wannan Muhammadu Rasulullah din ne? Ku kalli irin wannan tsarkakewa. Sannan bai tsaya nan ba, sai zo kuma cikin hatta Ahlul Bait ɗinsa ma sai ya tsarkake su. Ahal bait waɗanda suke da alaƙa da shi a istilahi, wato waɗanda suke in an bi su an bi shi, in an bi shi an ba Allah, shi ma su ma an tsarkake su. Innama yuridullah li yuzhiba ankum rijsa Ahlul Bait wa yutahhirakum tathira. Hatta ahalinsa waɗanda yake cewa na yi muku wasiyar su ma an tsarkake su. Fama baluka bin nabiyil akram. Me za ka ce kuma daga manzan Allah wanda alkur'ani yake cewa me yake cewa wa innaka la ala khuluqin azim. So wannan annabin ne misali za mu ce mishi misali yanzu ya shi shaidan baya kunyansa, suna haɗuwa da shi amma baya haɗuwa da halifa misali na biyu. Wannan annabin ne za mu cewa misali yana tsere da matarsa. Wannan annabin ne za mu ce shi na fitsari daga tsaye.
Wal iyazu billah.
Wannan annabin ne za mu ce ya kwana da janaba har matarsa tana karkare masa a rigansa. Wannan annabin ne. Dole ne waɗannan turawan da suke fitawa suna wato musulunci cin me ake cewa cin kashin kaji ko reni ko abin da ya kamata haka, sun gani ne a cikin littattafanmu. Ina nufin littattafan musulunci. Da ba su gani ba, da ba su fassara ba. Kun ce kuna girmama annabi na Muhammadu Rasulullah, to ya kamata ku yi me? Ya kamata duk wani abin da zai taɓa irdinsa ko matsayinsa ko mutuncinsa ko abin da ya kamata haka, ku yi me? Ku cire shi daga wannan littattafan naku, tunda ba hadisansa ba ne ba akai.
Haka yake.
Na'am, abinda misali yanzu Garba suke yi, irin misali yanzu kama daga Faransa, abinda suke mai ake cewa cin mutunci ne, ba mu yarda wannan ba. Amma me muke so mu faɗa a nan wurin? Muna so ne mu ce awwalan wa bizat mu fara tsarkake littattafan musulunci daga kwamacala da kurafat da isra'iliyat da ke cikin waɗansu littattafai ɗin akai.
Wato kamar yadda Bahaushe yake cewa sai bango ya tsage ƙadangare.
Sannan kadangare ke samu ake cewa wajen samun shiga ya shiga ya makale. Ku fara gyara, ku tsarkake littattafan ku daga abin da ke bai kamata ba a naɗa Manzo Muhammad Abdullah a jingina masa. Matsayin ya wuce wannan. Annabawa suna mai buri suka ci cewa sun zama turkacin mai ake cewa al'umma Manzo Muhammad Abdullah, amma ku yanzu kun zo kun bar komi. Amma sai muga mutum na ta dan gyara dan kwali, wallahi insha Allah in kana kaza, ina Arabiya ina ce sahih haka akhta'at, ta yi kuskure kuma aw akhta ya yi kuskure, amma dai ya kamata ku cire mana waɗannan khurafat din, waɗannan isra'iliyat din.
Akalla ko da ba a cire su ba, kasantuwar kila littattafai ne waɗanda suke sun gina akan haka, an tafi akan tarihi, amma malamai su fito su baranta daga waɗannan ruwayoyi ɗin.
Barranta shi ke nufin cewa za a cire su kenan. Ai gyara ake so ai, Malam Jamilu, ai gyara ake so ai, tunda ai akwai ma'auni. Me ma'auni? Alqur'ani da ruwayoyi ingantattu su ne ma'aunin al'ummar musulmi a wajen auna hadisi. Ko sai ku zo ku auna waɗannan sun dace da matsayin manzon Allah, sun dace da waɗannan ayoyin da muka faɗa a kansa. Wa ma yantiq anil hawa. Amma yanzu wani ya zo ya ce inna rajula ma la yahjur, hatta su yan Umar suna faɗa akai. Ga wani ya zo farkon abin da ya faɗa kan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yanzu idan wani ya zo ya yi Ya kamata a fara hukunta wancan ne tun farko, cewa abin da wane ba daidai ba ne ba. A faɗa al'umma su san cewa me ya faru, su gane matsayin annabin nan, su gane mutuncin Muhammad Rasulullah. Ta sanin kiman sa ne da darajan sa ne da mutuncinsa za a ƙara biyayya a kansa, za a kuma san haƙiƙanin waye shi. Amma rashin sanin wannan zai taimaka mana a ƙarshen cewa mutum ne kawai kamar kowa.
Ta yadda sai ya zama addinin ma ba za a yi masa wani riƙon kirki ba.
Ahsantum. Garbu littattafan suke leƙawa, suna karanta, sun ga waɗannan irin hadisin, suna mana dariya cewa kun ga annabinsu.
Ko shakka babu. Suna da manya-manyan malamai masana na addinin musulunci,
Sun haddace sun haddace hadisan, misali kamar irin Sahihul Bukhari sun haddace.
suna da ta'alifa da rubuce-rubucen littattafai da dama.
So kira ga waɗanda suke misali malamai, iyayenmu, akwai buƙatar ku fito ku gaya wa mana mu da muke ɗalibai gare ku da kuma mabiya da suke gare ku, misali wato sauran al'umma da ba su da masaniya akai, cewa wannan abin ba bai dace da sha'anin manzon Allah ba, bai dace da mutuncin manzon Allah ba, bai dace da wato daraja ba da ɗaukaka da wato sharafantaka, bai dace da wannan bahashiman ba Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A kuma daidai da wannan lokaci din, duk da yake lokaci yana hararo mu, zan so in ishara da abin da yake cewa in kira kaina da ma sauran wato ɗan da suke masu kallama daidai wannan lokaci din. A irin daga 12 ɗin zuwa 17 za mu ga cewa manyan malamai, akwai babban malami sananne ma'arufi al-Imamu Khomeini rahimahullah, wanda yake wato shine mu'assis na jamhuriya ta musulunci ta Iran, ya samar mana da waɗansu kwanaki masu tsada a cikin duniyar musulunci. Daga 12 zuwa 17 akwai kwana 5 na cewa misali ya kamata al'ummar musulmi ku fito kwanku da kwalkwatanku, wato mu kenan musulmi, ku zo mu haɗa kai mu ga abin da ya kamata mu yi a cikin musuluncin nan,
Wato a zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.
dan taimakon Muhammadu Rasulullah. Saboda yan uwan mu Ahlus sunna sun taɓa kan cewa an haife shi ne 12, mu kuma taɓa kan cewa an haife shi ne 17. Na'am, duk da a cikin ruwayoyin mu akwai wanda taɓa kan cewa shi ma an haife shi 12 ɗin akai. Amma wannan ta sa cewa to ku zo a haɗe mu kawo waɗansu tunaninnika, afkar ɗin za su taimaki musulunci da al'ummar musulmi, wanda zai faranta Muhammadu Rasulullah rayuwa da rai akai,
Kuma wanda zai ƙarfafa wannan dunƙulewa ta al'ummar musulmi,
wanda zai sa ƙarfinku ya ƙara mai ƙarfafa. Idan da kuna da rauni, to yanzu ku ƙara mai ɗinkewa, ku zama to tsintsiya maɗaurin kiɗe kamar yadda kuka faɗa akai. Wannan al-Imam Khomeini zai samar mana da wannan, sai zama to yana gayyato mana duk sauran malamai na duniya ta hanyar mai ake cewa ba tare an kalli wani firka ba ne mutum yake ko wani ɓangare yake. Almuhimmi kai musulmi ne, to ka zo. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yalla, haramun ne a yaƙe sa, haramun ne a ci masa mutunci, haramun ne a zubar da jinansa ba tare sai da haƙƙi,
ko a taɓa dukiyarsa,
ko a taɓa dukiyansa ko abin da ya kama da haka. Sai ka zo ku yi mai, ku zo mu haɗa kai. Al-Imam Khomeini zai samar mana wannan. Mu kalli menene wanda yake shine usas ko abubuwan da suke su ne ƙarfafa da suka haɗa mu, muka yi tarayya, muka yi musharaka, to mu riƙe su. Dama bambancin tunani ko abin da ya shafi wato mahanga dole a samu yake, saboda wani ya fi wani karatu, ko a cikin nafsa she min bayna shi aka kan samu wani ya fi wani karatu, wani ya fi wani gogewa, wani ya fi wani shekaru, wani ya fi sani, wani ilimi.
Ko a mazhaba guda ana samu.
Haka ma a cikin yawan Ahlus sunna. Amma wannan ba zai hana ba a zo a haɗa kai, a dunkule, a yi ƙarfi don ya zamanto ta yadda shi wanda yake misali maƙiyin wannan addinin naku ba zai taɓa samun damar rarraba ku ba a kai.
Kuma ba zai samu wannan jur'a ta ya ci mutuncin addinin ku ba.
Ta yi ahsantum. Yanzu kamar yanzu wannan shugaban na me ake cewa na Faransa, wanda yake bai san ciwon kansa ba, yana cewa shi bai, wato bai ma bai da me ake cewa bai san me ba shi.
Wato shi jaki ne dai wanda zai taɓa daraja annabi.
Ahsantum. Saboda in ba jaki ba, daga cikin waɗanda suka jefa maka ƙuri'a a sanda ka samu wannan shugabanci akwai musulmi.
Haka yake.
Ko ta wannan ɓangaren kana iya ihtiramin ƙuri'unsu, ka girmama ƙuri'unsu. Ko ba kuma yanzu in suka zaɓe shi, yana musu me, yana musu wato kamar ya nuna cewa bai ma damu da su ba ne ba akai. An gane ko? Ya zo ya yana faɗin abin da ya ga dama akan Muhammad Rasulullah. Yanzu inda akwai misali wannan ƙarfin da me ake cewa wato haɗin kai wanda yake dunkulewa a waje ɗaya, akwai ta misali, ai bai da wannan jur'a din, ba zai yi wannan jadaran ba ta cewa Muhammad Rasulullah kaza ne.
Da wannan dunƙulewa ɗin tabbas.
An gane ko? Saboda kenan muna buƙatar ga waɗanda suke malamai, iyayenmu, da lallai lallai ne su dinga kwakwafan mabiyansu akan cewa fa musulunci nan shine mafitan al'umma.
Kuma su dinga faɗakar da wato mabiyansu akan cewa duk wanda yake cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah dan uwanka ne musulmi.
Haka yake.
Bai kamata ka yaƙe shi ba, bai kamata ka ce mishi kafiri ba, bai kamata ka ce mishi mushriki ba, bai kamata ka ce mishi dan bid'a ba ne ba, shi musulmi ne. Illa iyaka da yakan karanta wata makaranta wacce kai ba akan ta kake ba, kuma wannan ba zai hana ku zo ku haɗa akai ba.
Haka yake ne. Gabar malam, ina ganin to zan ɗan dakatar da ku a nan, kasantuwa za mu je hutu na takaitaccen lokaci.
So alhamdulillah, ko ana muka tsaya Malam Jamilu, insha Allah azim, muna sa ran saƙon da muke so mu isar mun isar da shi insha Allah azim. Afwan.
Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Idan mun dawo zai zama an buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku. Masu kallon mu masu girma, mu ne muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda a daidai wannan lokaci yanzu haka muna maraba da ku da wato a tofa albarkacin bakunan ku domin ya zama kuma kun wato amfanar da mu a cikin wannan shiri, musamman a wannan lokuta na ko kuma a wannan kwanuka na murnan Maulidi. Muna saurari da gare ku, amma da yake akwai saƙonni haka a gabana zan fara da su insha Allah. In kuma akwai tambaya dai ko abin da ya kama da wannan, musamman dangane da abin da ya shafi shi maudu'in da aka yi magana akan sa na sujjada, to duk dai muna maraba da ku. A yanzu haka akwai sako wannan bawan Allah yake cewa salam, ina gaida mai gabatarwa da Hujjatul Islam, Allah ya biya ku, daga Mahadi Kabir Yar Aduwa. To Malam Mahadi, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Malam, muna godiya sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu dai wannan bakon namu ko dai mun rasa shi ko kuma an samu tangarɗa dai. Muna fatan za a sake neman mu. Muna godiya sosan gaske. To bayan saƙon Malam Mahadi kuma akwai saƙo daga Malam Umar yake cewa assalamu alaikum malam, barkanku da ƙoƙari, ka miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Muhammad Ali. Tambaya, ya halatta a yi sujjada a kan daɓen siminti ko a kan tabarmar roba? To kuma to insha Allah wannan tambaya malam ya ji tambaya ta kan Allah sai yarda za a amsa maka.
Na'am.
Duk da kusan amma satin da ya gabata zan ce ko kuma shirin da ya gabata kama akwai irin wannan tambaya da ta gabata, to amma insha Allah za a amsa. Sannan akwai sako wanda yake cewa salam malam, a miƙa mun gaisuwa ta ga, to yanzu haka muna da bako. Assalamu alaikum. Alo, salamun alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Jamilu, barka da ƙoƙari.
Yawa, da fatan an mun wuni lafiya.
Mai magana Ibrahim Kutar ne daga Najeriya.
To Malam Ibrahim Mukhtar, mune muku maraba, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
To alhamdulillah, ka miƙa mun gaisuwa gurin babban bako kuma mujahidi kuma bawan Allah Malam Muhammad Ali.
To alhamdulillah.
Fata malam, muna godiya sosai, muna godiya, sannan ku da ƙoƙari.
To ka miƙa mun saƙon taya murna na farin ciki gaba ɗaya ga mutanen Alwilaya duka.
To masha Allah.
Da wanda muke gani da wanda ba ma gani, muna miƙa saƙon murna na haihuwar fiyayyen halitta annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah, insha Allah suna ji kuma za su ji in Allah ya yarda.
Muna godiya sosai, muna godiya, muna godiya.
Sannan kuma ina mika saƙon murna na ga Maulana Sharfuddin Malam Zakzaki Hafizahullah. Ina roƙon Allah albarkacin wannan watan, albarkacin wannan dare, Allah ya kara masa lafiya tare da mai ɗakin sa ya kwato mana
Ilahi, ilahi, ajib ya Allah.
Ilahi, amin.
tare da su.
Ilahi ajib ya Allah.
Sai dai malam, kamar yadda kake ta magana hasale akan maulud haka, in ka ɗan yi tsokaci kaɗan akan maulud haka, za a ga da yawa wasu bayan Allah ana son makon haɗin kai ne, ana so a haɗa kai, ana so a haɗa kai, su a'a sai su manta, saboda kuma haɗin kai ya fi rarraba ko ba.
Na'am.
Akwai ayoyi da yawa wanda suka yi magana akan haɗin kan, haɗin kan, saboda gayi nan ayoyi da yawa, ayoyin Qur'ani da hadisai wanda suka zo akan cewa idan al'ummar musulmi muka tattaru muka haɗe guri ɗaya, to mun wuce gaban wannan walakancin da muke fuskanta, inda za a ga cewa a duniya sakamakon abubuwan da aka faɗa ne a littafanmu, za a ga maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ɗauka suna rubuce rubuce a kai, suna aibata fiye halitta Annabi Muhammad
Haka ne.
Na'am.
sallallahu
Na'am, sahih.
Sosan gaske.
Muna godiya, Malam Ibrahim.
To Malam Ibrahim, muna godiya da wannan gudunmawa.
Ahsantum. Mun gode sosai da mudakhala qayyima.
To yanzu haka muna tare da wani bako ɗin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, to mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri. Da farko za mu so mu ji sunan bakon.
Sunana Muhammad Awal.
To Malam Muhammad Awal.
Malam Muhammad Awal, barka da zuwa.
Yawwa, ina muku fatan alheri da wannan bayani da kuke yi, kuma da wayar da kawukan mu akan ainihin.
Na'am.
To muna godiya sosai, Malam Muhammad Awal.
Yawwa, to mun gode, Allah saka kuma da alheri.
Mun gode sosai.
To alhamdulillah, mu ma mun gode da wannan gudunmawa da kuka bayar.
Gode, ahsantum.
Allah saka da alheri. To madalla. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Na tu malam, barka da dare.
Da fatan mun wuni lafiya, ina gajiya?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya maulid?
Alhamdulillah, muna taya ku murna wannan maulidi.
Masha Allah, ana godiya ƙwarai malam.
To alhamdulillah, amma dai za mu so mu ji sunan bakon namu, afwan.
masha Allah, muna godiya.
Oh, sunana Malam Yakub Koho Guga.
To Malam Yakub Ƙofar Guga, mu ne muku barka.
To, Malam Yakub, barka da zuwa.
Bismillah.
Yau. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yau.
To ka dukkan alamu Malam Yakub ya yi bankwana kenan.
Na'am.
Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alkhairi.
Mun gode sosai, Malam Yakub.
To da yake dai akwai sako da na buɗe zan karanta, sai ya zama kira ya shigo.
Na'am.
Yake cewa salam, a miƙa min gaisuwa ga gaisuwa ta game da ya rubuta ce ga Professor Sheikh Muhammad Ali.
A ni ba professor bane ba.
To Alhamdulillah, shi dai ya riga ya baka. Yake cewa Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Mun gode sosai. Mun gode sosai.
Ina taya al'ummar musulmi murnar maulidin maulidi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mun gode sosai.
Daga Abubakar Garba Wais Zaria. To Malam Abubakar, muna godiya.
Malam Bakar, mun gode sosai da kyakkyawan fata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, ya na barka da warhaka.
A to alhamdulillah, Malam Kabiru ana haka, barka da shigowa cikin wannan shiri. Bismillah.
To alhamdulillah, kamar kullum jarumi na guni na Sheikh Muhammad Ali, barka da warhaka, kuma wani ana taya kamar murna maulud.
Yawwa Malam Kabiru, muna godiya sosai da wato kiran waya da aka yi.
alhamdulillah.
Mun gode sosai da sada zumunci.
Mu ma muna taya ku murna ta wannan maulidi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi.
To alhamdulillah, ba matsala, duka dai ana tare.
Na'am.
Kwarai kuwa, insha Allahul azim ana tare, Malam Kabiru. Na'am, tafadalu.
Matakin farko, kamar kullum na mai cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Ajil
Allahumma salli ala Muhammadin Mustafa wa ala Ali Murtada wa Fatimah az-Zahra'i wa Khadijah al-Kubra wa Hasan al-Mujtaba wa Husayn al-Shahid bi Karbala wa ala Ali al-Abidin wa Muhammad Ali bin Bakir.
Muhammad. Na'am.
Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit ala dinik.
Ilahi.
Babu lokaci.
Ilahi, amin.
Muna godiya sosai, muna godiya sosai, ahsantum.
A mataki na biyu, al'ummar Najeriya kasatan Wahabiyya Salafi, an yi na ƙara kira gare ku. Idan mutum ya ce shi ahlus sunna ne,
Na'am.
to don Allah ya duba abin da malaman mu suke magana a Wilaya TV ko a Hadi TV. Shin wai littafin nan da ake ɗaura ake karantawa littafi ne na Shi'a?
Na'am. Ko ta yanke, Malam Kabiru?
To ga dukkan alamu dai kam an ɗan samu tangarɗa, mun rasa Malam Kabiru ana haka, da fatan insha Allahu zai samu damar dawowa.
Mun gode da mudakhala, Malam Kabiru.
Muna godiya sosan gaske. Kamar ana gaya min cewa muna da wani bako ɗin.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Jamilu, Ibrahim Kutar ne ya dawo, da Allah ya haƙuri.
To Malam Ibrahim Muktar, bismillah, muna maraba da kai, bismillah.
Yawa, dama abin da nake cewa shine ko ba komai idan muka haɗa kan yafi rarraban, saboda in muka haɗa kai zai zama na cewa gaba ɗaya Allah yana son mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son mu, saboda
Wannan gaskiya ne.
Yake.
Allah subhanahu wataala baya son jama'an da suke ragwatse. Ba baya son su wai dan baya son abin nan ba, amma haɗin kan yafi.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba
Wannan gaskiya ne.
Shakka babu.
Sannan kuma da Allah malam, ina son amfani da wannan daman da yake wannan dare ne mai alfarma. Gobe.
Dan Allah duk wanda yake jina, wannan tunatarwa ne, akwai azumi da ake so a yi na girmamawa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga wanda Allah ya ba ikon yi.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Muna godiya.
Haka.
Allah a yi haƙuri da ni, wannan tunatarwa ne.
Ba damuwa.
Akwai azumi wanda ake yi.
Muna godiya sosai.
In Allah ya ba mutum iko kuma sai mu sa maulanmu Malam Zakzaki hafizahullah a cikin addu'a wurin buɗe baki, Allah ya kwato mana shi, Allah ya kiyaye mana shi, ya bashi kariya ta mutum, ya bar mu tare da shi iya wahala iya daɗi.
Hafizahullah. Hafizahullah. Ilahi.
To
Ilahi.
Na gode malam, a tashi lafiya.
alhamdulillah.
Mun gode
To mu ma muna godiya
Ibrahim Mukhtar daga Najeriya.
sosai
sosai Malam Ibrahim Mukhtar,
Allah ya saka.
Malam Ibrahim, mun gode sosai.
Allah ya saka da alheri da wannan tunatarwa, Allah ya amsa.
Sosai sosai.
To alhamdulillah. To wannan kusan shine saƙon da na karanta na Malam Wais.
Na'am.
Bayan shi akwai muna ga Malama Ruqayya take cewa salam, fatan alheri, ina mika saƙon murna ta ga dukkan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya saka muku da alheri.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
To muna godiya sosan gaske.
Ilahi ajib.
Akwai wanda ya turo da sallama, sai da ila aika sallama din ce kawai. Sannan akwai wanda ya turo da audio kuma kaga shi yanzu wato voice mail.
Na'am.
To kusan dai ba za mu iya sauke wannan voice mail din nashi ba. Ina ganin gaba malam, bari in dawo gare ku.
Na'am.
Akwai wanda ya tambaya kafin komai ya zama an fara gabatar da shi yana to yanzu haka kuma ana gaya min cewa muna da bako a kan layi.
Na'am. Amsa shine to labas insha Allah.
To afwan dai.
Labas.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam Kabiru ana haka.
To alhamdulillah.
Masha Allah, Malam Kabiru, barka dawowa.
Marhaban.
Aha, ni ma network ne mun haka.
To ya subhanallah, ai fa lamarin sai a hankali.
To insha Allah. Abin da ke cewa shine littafin da ake karantawa shin na Shi'a ne koko na malaman Ahlus Sunna ne na duniya?
Na'am.
Ya kamata 'yan uwana a Najeriya su tsaya su diba, su yi nazari, su girma hankalinsu.
Na'am.
Wallahi suma billahi su yi bincike. Duk abin da ake faɗa a Wilaya TV da Hadi TV ba ana faɗa ba ne wai ko din a ɓata ma wani rai. A'a, ana faɗin abin da malaman suka rubuta ne.
Ahsantum. Ahsantum.
Haka yake.
Wannan shine.
Wannan gaskiya ne. Ba da wata manufa bace ba, a matsayin dai dalili ne ake faɗa. Ƙwarai kuwa.
To kar dai a ce kuma network ya ƙare wa Malam Kabiru ana haka ya masa haka ɗin kenan. Dan dai yanzu dai ya zama ba ma jinsa kwata-kwata. To alhamdulillah, idan dama ta samu dai muna maraba da Malam Kabiru ana haka maratan ukhra.
Sannan kuma na godiya.
To a akan makalla da yake na gabatar da wannan tambaya din wadda kake cewa amsa a taƙaice.
Na'am. A taƙaice in ba da amsa. Ya halatta a yi sujida akan siminti, amma bai halatta a yi sujida akan tabarma ta roba ba. Wannan shine amsa.
Haka.
Na'am.
To ga ita Malama Rukayya ta sake dawowa, take cewa kuma dan Allah in ba damuwa ko Malam Muhammad Ali zai bani lokaci ta layinsa. To sai dai ga duka to bayan da iya tambayar da ke na cewa saboda tana da tambayoyi, ina bibiyar karatunsa na Kitabul Babul Hadi Ashara. To eh, to insha Allah ba komai, insha Allah za a duba wannan lamari din.
A to masha Allah. Eh, sosai haka ne. Eh.
Akan makalla ban sani ba ko akwai wasu bayanai.
Abin da nake so in faɗa a nan cikin wannan lokaci ɗin, na faɗi.
To yanzu haka dai Malam Kabiru ya sake dawowa.
Na'am, to labas insha Allah.
Afwan. Assalamu alaikum.
To yana abin da nake cewa shine al'ummar Najeriya ko al'ummar duniya kasatan ya kamata su dinga tsafi nazari, su dinga ganin me ake faɗa. Wani abu da ake faɗa ba don goma ne, ana so a tsamo al'umma daga cikin abubuwan da aka sa su ne wanda ba daidai ba.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Haka yake.
Al'umma ku tausaya ma kawukanku.
Wannan gaskiya ne.
Al'umma su tausaya ma kawukansu don Allah, su taimaka, su tausaya ma kawukansu. Ba fata muke duk gobe kiyama a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana ƙoƙarin miƙa hannu, a'a, mutane suna ƙoƙarin gocewa.
Wannan gaskiya ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A'a, muna buƙatar kowa ya samu ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Wannan shine fatan malamai da kuma mu ɗalibai, mu da muke magana a nan mukan ce fatan mu kenan ga kowane musulmi.
Wannan shine. To a mataki na uku shine muna son al'ummar duniya, shi harka ta maulud abu ne na haɗin kai.
Tabbas.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Idan a littafin ka an ɓoye maka, to yanzu an buɗe maka littafin ka, an ce maka abin da yake da cikin littafin ka mauludin nan gashi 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 ga abin da aka yi.
Na'am.
Mu dawo cikin hankalin al'umma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne, ba sa'an ka ba ne, ba sa'ana ba, ya fi kowa, rahmatul lil alamin ne.
Wannan gaskiya ne.
Shine fiyayyen halitta.
Wannan shine. A ƙarshe ina mai ƙara cewa hatta min zilla free sex zai zaki dole da fannin ku tashi lafiya. Na gode.
Muna godiya sosai Malam Kabiru.
To muna godiya sosan gaske Malam Kabiru ana haka da wannan gudunmawa da kuma mudakala.
Mudakhala sahih.
Allah ya saka da alheri.
Ahsantum.
Yanzu haka dai muna da wani bako din. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To mun yi wa bakon namu barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Jamilu. Yawa, mu wani kalau.
Alhamdulillah, lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya niyya, ya ƙoƙari?
Mun gode wa Allah.
Suleiman ne daga Jigawa.
Ilahi amin.
To Malam Suleiman daga Jigawa.
Aha. To bismillah Malam Suleiman.
A gaida mana babban bakon Muhammad Ali.
Na'am. To ga dukkan alamu mun rasa Malam Suleiman Jigawa, da fatan zai sake jaraba neman mu insha Allah. Akan makalla kuna cikin bayani sai zama kira ya shigo.
Na'am. Abin da nake son dan faɗa shine cewa wannan haɗin kan za mu ga cewa irin su Malam Hafizahullah a yankunan mu sun samar da shi a tsakanin al'ummar musulmi. Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullah wara'a ya samar da irin wannan mako din na haɗin kai wanda al-Imam Khomeini rahimahullah ya samar. To shi ma yanzu a yankunan Afirka za mu ga cewa su malam suna da irin waɗannan wato muhimmancin aiki din, wanda kuma alhamdulillah gwargwadon da suka tafi da shi ana samun mai ake cewa nasarori masu yawan gaske a kai, wanda wannan shine dama hanya ta waɗanda suke magada na annabawa saboda su yi aiki irin na waɗanda suke.
To alhamdulillah, afwan da yanzu haka na'am, muna tare da bako.
Na'am, labas insha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Jamilu, sannun ku da ƙoƙari.
Yawa, da fatan mun wuni lafiya.
Ina gaida Sheikh Malam Ali, Alhaji Nura Gasa.
To Malam Nura da Gasa, barka da zuwa.
To Alhaji Nura, mune muku barka da shigowa. Na'am.
Mun gode sosai.
Allah ya saka muku da alheri da wannan ilimi da kuke ba mu.
Amin.
Ilahi ajib ya Allah.
Allah ta'ala ya saka muku da gidan aljanna.
Amin.
Ilahi ajib ya Allah.
Allah ta'ala ya amfana zuri'arku.
Ilahi ajib ya Allah.
Ilahi amin.
Muna godiya sosai.
Allah iya kunci iya wuya, Allah ka ban mu da Maulana Zakzaky.
Ilahi ajib ya Allah.
Ilahi amin.
Allah ya ƙara mu Maulana Zakzaky lafiya, Allah ya ƙara mai yawancin kwana, Allah ya cika mai gurin shi.
Amin.
Mun gode sosai da addu'o'i.
To mu dai namu na kusa da mu wanda muke tare da su salafawa, ganin karatun da kuke ba mu yau da gobe ya sa sun fara dawowa cikin hayyacinsu.
Na'am.
So alhamdulillah.
Dan da damansu muna tare da su suna kallon Alwilaya kuma suna jin abin da Alwilaya take faɗi tsakani da Allah, wasu daga cikinsu sun dawo cikin hayyacinsu.
So alhamdulillah.
Na'am.
Akan duk wani hadisi da ke ɓata manzon Allah fiyayyen halitta, annabi rahama da iyalan gidansa, sun fara ƙaura daga karanta shi.
To alhamdulillah.
Saboda haka Allah ya saka ma Alwilaya TV. Allah ta'ala ya ƙara muku ilimi, Allah ya ƙara jan kwananku, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Ilahi ajib ya Allah. Ilahi. Mun gode sosai da addu'o'i.
Amin. Muna godiya sosan gaske Alhaji Nura, Allah saka da alheri.
Mun gode sosai Alhaji Nura.
Alhaji Nura Rigasa. To gafata mal da yake kuna cikin waɗannan jawabai.
Na'am. Kuna iya karanta sakonninku saboda to labas nasu ne malam.
To yanzu haka kuma dai muna da bako, ka san lokacin su ne dama. Na'am. Assalamu alaikum. Salamun alaikum. To ga dukkan alamu a layin ya yanke, da fatan bakon namu zai sake nema ko za a dace. Akan maka labarin dawo gare ku.
Ai ba damuwa, idan kuna da saƙonni kuna iya karantawa insha Allah.
Eh, na duba kusan ba sako.
So abinda muke cewa su Malam Hafizahullah sun samar da wannan wato
To sai dai kuma gashi yanzu haka ana gaya min cewa akwai wani akan layi.
To labas insha Allah.
Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillah. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Na'am, bismillah, muna ji.
Watakila shi baya ji.
Eh, ga dukkan alamu.
Na'am.
To ga dukkan alamu wannan bakon namu shi ma, to yanzu haka dai muna tare da wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ko ya dan daga murya?
Fatan malam.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Da wa muke tare? Wace ce bakuwar tamu? Na'am.
Kuna magana da Aisha ne daga Kaduna.
To Malama Aisha daga Kaduna, mune miki barka da shigowa cikin wannan shiri. Bismillah.
Madalla, dama ina malam fatan alkhairi da fatan Allah ya tashi ku lafiya kan wannan maudu'i da kuke.
To masha Allah, muna godiya sosai, mun gode.
To, alhamdulillah.
Mun gode sosai.
To mun gode sosan gaske Malama Aisha, Allah saka da alheri.
Na'am.
To akramakallah, kusan ana gaya min cewa minti 2 ne ya mana saura.
So abin da zan karkare magana shine su malam hafizahullah shi ma ya samar da wannan sosai, Wannan ƙwarai kuwa, kuma har yanzu ana rayawa din.
Kun ɗauko magana cewa malam Zakzaki hafizahullah su ma sun raya wannan makon haɗin kai.
Har yanzu ana rayawa.
Har yanzu da ya zama na an mai tsarewa ta zalunci.
Duk da su malam Sosai, an tsare shi a gidan, wato mai ake cewa gidan zalunci, to amma almajiransa har yanzu mabiyan suna aiwatar da wannan sunna din da ya samar a wannan yanki din namu.
To tare da haka kuma dai ana gaya min yanzu haka muna tare da wani bako.
To labas insha Allah.
Kusan kila shine zai mu rufe da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam, Malam Jamilu, barka da aiki.
Yawwa, da fatan mun wuni lafiya.
Yau to ya gida, ya hidindimu, ya ayyuka?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yau to kuna magana da Mubarak Abdulsalam, ina kiran ku daga nan Farin Yaro.
To Malam Mubarak Abdulsalam daga Farin Yaro, mune muku barka da shigowa.
Yau wato alhamdulillah, da farko ina ma malam barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
Yawa, mun gode sosai.
Wallahi muna karuwa da wannan gidan talabijin mai albarka.
Mun gode sosai.
Yadda yake ƙara faɗaɗa da mutane wato addini da kuma bin tafarkin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Da kuma ƙara nuna ma mutane wato nuna masu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gode sosai. Sallallahu ta'ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka mai albarka.
Muna godiya. Mun gode sosai.
Ya kuma ƙara ɗaga shi wannan malami da kuma sauran malaman
Amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Amin.
Ilahi ajibi ya Allah. Muna godiya da addu'o'inku. Na'am.
To ga dukkan alamu waya ta yanke, kuma duk da dai sako ya iso sosan gaske, muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Gode sosai.
Kusan dai ina ganin gafarta malam, da yake lokacin namu ya riga ya ƙare.
A ni ina ma kowa fatan alkhairi, kuma muna yi ma wato muna roƙon 'yan uwa da su saka mu cikin addu'o'insu masu albarka a cikin wannan dare na Maulud.
To alhamdulillah.
Sannan kar a manta da su malam hafizahullah da iyalansa da kuma sauran 'yan uwa da suke wato hannun makiya, a saka su a cikin addu'o'i alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ta'ala ya gaggauta fito mana da su.
Ilahi amin.
Kusan abin da zan iya faɗa kenan a ƙarshe.
To alhamdulillah. To masu kallon mu masu girma, saboda ƙurewar lokaci ko ƙarewarsa, a nan ne za mu yi ban kwana da ku. A mujaddada mu dai muna ƙara taya ku murna da kuma wato dukkan ɗaukacin al'ummar musulmi, musamman musamman khasatan wato mabiya Ahlul Bait alaihi salam, murnar wannan maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma Imam Ja'far alaihi salam. Kuma insha Allah sai dai ku tarbe mu a sati na gaba domin ci gaban shiri din. Kafin wannan lokaci muke ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.